Tashar Kundin Shahara.
Babarka ka sami su tsofaffi, kaga suna neman agajinka kenan, suna neman taimakonka kenan, suna neman kulawarka, suna neman wato ka shiga cikin lamarinsu. Ko ɗaya daga cikinsu baka tsaya ka jajirce wajen kyautata wa iyayenka ba, baka tsaya ka jajirce wajen yi musu biyayya da ladabi da haƙuri da su ba. Domin iyaye suka tsufa ana musu ladabi kuma ana haƙuri da su. Wani tsohon sai kaga ya ƙi mutuwa, wata tsohuwar ta ƙi mutuwa, kuma sannan kai ta wahala da lokacinka da kuɗinka da yanayinka duk dai don ka samu aljanna. To mutumin da ya sakaci ya yi watsi da iyayensa, bai tsaya ya kula da su ba, bai tsaya ya ɗauki nauyin harkokinsu ba, abin mamaki, uwa sai ta riƙe 'ya'ya 10, amma wallahi sai ka samu 'ya'ya 10 sun kasa riƙe uwa ɗaya. Wani yana cewa to kai ya baka siyo mata sabulu ba, jiya ma fa ni na siyo. Yana jiya, to kai yanzu kai ya kamata ka siyo mata burodi yau, ni kullum ni zan ta siyo burodi. Sai to kai shikenan, to kai ka kai wankinta, jiya ma fa ni na. Wai faɗa ake akan wai a yi wa uwa guda ɗaya mai 'ya'ya 10, wai ana raba hidima, kowa yana gudun a ce shi yayi, ni na jiya kai kai yau. Ita ko uwa ba ta cewa ku goman nan, wani a ciki, wani a goye, wani a hannu, wani ya tafi makaranta, wani yana kan hanyar dawowa, wani mace ce, wani ya faɗa kwata, wani ya ji ciwo za ta kai shi asibiti ta shiga layi, wani yana bacci ya tashe ta, baccinta rabi da rabi, wani da safe ta tashi ta ɗora girki, ta yi wanka, ta nemi littattafai, ta ɗora, an ji ciwo, an faɗa kwata, an yi dauɗa, an taho gurinta. Ita duk gaba ɗaya ba ta cewa a taimaka mata, ta riƙe kuku 10, amma ku 10 sai ku zo kuna rarraba aiki, wai mutum ɗaya ka ban masa, shi ya ce an ban masa wahala. Uwa ce kaɗai take fuskanta wannan matsala a duniya, ta riƙe mutum 10, amma a cikin 10 a kasa ɗaya, su 10 ba za su taru su riƙe ta da jin daɗi ba. To shi yasa duk mutumin da ya samu iyayensa sun tsufa, ba ladabi, ba biyayya, ba girmamawa. Wani ya ce wa ya fi kamata na yi wa kyautatawa a duk faɗin duniya? Man a haƙo bi husni sahabati? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala abuka. Wani ya ce man a haƙo bi husni sahabati, wa ya fi kamata, wa ya fi cancanta, wa ya fi dacewa bi husni sahabati, in fi kyautata masa a wajen zamantakewa? Sai annabi ya ce babarka ce. Bayan baba ta fa, sai ce ita dai babar taka ce ta cancanci kujera ta biyu. Bayan ta fa, ice babarka dai. Bayan ta fa, ice babanka. Daga nan kuma fal'amsal fal'amsal, sai ta tafiya kuma kan wasu. Amma bayan Allah da ya halicce ka, da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko da shiriya ta hannunsa ta same ka, ba wanda yake da haƙƙin mutuntawa da girmamawa da darajtawa kamar iyayenka. Allah yana haɗa tauhidi da bin iyaye. Iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa wassayna al insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li ولوالديك إلي المصير.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilay. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, 30 shahran wa fisaluhu fi amain wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kun ga uwa kenan da uba wanda duk yayi sakaci suka la'ance shi ko suka tsine masa bisa haƙƙinsu da ya shiga. Akwai tsinuwar da ba ta tasiri. Haƙƙinsu ka shiga, suka la'ance ka, suka tsine ma, suka yi tir da kai, suka yi kuka, suka zubar da hawaye, suka yi Allah ya isa, suka yi da'awatul mazlum. Wallahi mutum ya shiga uku. Ba abin da za ka ɗaga a rayuwarka kai nasara, ko neman kuɗi ne, ko siyasa ce, kai ko bal ka shiga, duk kulab ɗin da ka shiga sai an ci ku uku ba ko ɗaya, saboda an samu mai saba wa iyaye a ciki. Ba za a taɓa cin nasara a wannan kulab ɗin ba sai ranar da aka kore ka, saboda ka saba iyayenka sun la'ance ka. In neman aure ka je sai an kada kai, in zaɓe ka tsaya sai an kai za ka zo na ƙarshe, ƙuri'a ka ce mafi ƙaranta. Duk abin da za ka shiga a rayuwarka ba za ka yi nasara ba, saboda la'ana iyaye tana binka.
Musamman biyayya ma iyaye, kyautata wa iyaye, babu abin da ya kai shi ƙofa da Allah ke bayarwa na aita amsa maka addu'anka. Akwai wani daga cikin tabi'ai ana ce mishi Uwais ibn Amir, malamai suna ce mishi Uwaisul Qarni. Annabi ya taba gaya masahabbansa wanda Sayyidina Umar na ciki, yace Uwais zai zo shi wata rana daga can ƙasar Yemen, daga kabila kaza, duk wanda ya gamu da shi a cikinku ya ce Uwais ya roƙa mishi Allah gafara. In Uwais lau aka sama alallahi la abarrahu. Annabi ya ce Uwais duk abinda ya yi rantsuwa akan Allah, Allah na barantar da shi. Kasan akwai wadda idan ya kai wannan matsayin, yanzu in ya ce ƙarfe 10 da a yi ruwan dutse, saboda kar Allah ya tsinka shi, kar ya ba da shi, yanzu sai a shirya ruwan dutse. Suna nan a cikin bayin Allah. In ya faɗi magana, to Allah zai shirya wannan abin da ya faɗa din a gudanar da abin, saboda kar ya faɗi magana abin ya zo bai yiwu ba. To yana daga cikin Uwais. Annabi ya ce wa Sayyidina Umar, shi ba Uwais tabi'i ne, ya ce wa Sayyidina Umar, ka dubi darajar Sayyidina Umar, in ka gamu da Uwais ka ce ya taya ka addu'a, ya roƙa maka Allah gafara. To duk mutanen da suka fito daga Yemen, Umar gefe, ku daga ina kuke? Daga waje kaza. A cikin ku akwai wani? A'a babu. Har tawagan Uwais din yazo. Umar me yasa yace manzon Allah ya ce duk wanda Uwais ya mishi addu'a Allah zai karɓa. Wai Uwais ɗin nan shi menene? Annabi ya ce ya kyautata ma uwarsa ne na ƙarshe. Kai dai ka san ai ba sallah ta Sayyidina Umar ba, ba ya fi su qiyamul laili ko karatun alqur'ani bane. Annabi ya ce sirrin Uwais shine kyautata ma uwarsa. Ba abinda mutum zai riƙe yanzu addu'o'insa su samu shiga a wajen Allah, wallahi kaman kyautata ma uwa, kaman kyautata ma uwa. Abdullahi dan Mas'ud wani ya same shi daga cikin almajiransa, ya ce mishi Allah gafarta malam, bisa kuskure tsautsayi na kashe wani, na rasa yayi zan yi, Allah zai yafe mini. Ya ce mishi kana da uwa? Ya ce uwa ta tana. Ya ce ka je ka yi ta kyautata mata, babu abin da ke sa Allah ya yi saurin karɓan addu'ar mutum kamar Allah ya ga kana kyautata wa mahaifiyarka. Eh, ka dubi yanzu yadda mutane suka mai da iyayensu. Eh, kaga mutum duk inda zai je a mota, matarsa a mota, ‘ya'yansa a mota, da falonsa da AC, ɗakinsa da AC, da falon matarsa da AC, falon ɗaki, garejin motarsa da silin, amma ɗakin uwarsa babu silin. Akwai irin su ko babu? Akwai. Eh, sai ka samu uwarsa tana gidan gado inda suka zauna da ubansa tana can, shi kuma ya ware ya gina gida, ya ɗebi matarsa da 'ya'yansa ya zuba. Idan yamma yi sai a zuba abinci a kula a kai mata.
Allahu akbar. To yana daga cikin abin da Allah ke ba da garaɓasar amsa addu'a shine kyautata ma uwa. Duk halin da kake ciki, kar ka bar uwarka ta walakanta, kar ka yadda. Ko a cikin gida ne a ce zanin uwar wani tafi zanin uwarka, kar ka yadda, kar ka yadda. Ka gyara ma uwarka wajen zamanta, ka kyautata mata ɗakinta, duk abin da ake yi ka yi mata, za ka ga yadda za ka yi rayuwa mai kyau, za ka yadda za ka yi rayuwa mai kyau. Duk wanda ya taɓa iyayensa a rayuwa bayi gamawa da duniya lafiya. Duk wanda ya taɓa iyayensa bayi gamawa da duniya lafiya.